Tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu. Masallaci na Ahlus Sunna. Ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar Ahlus Sunna. Sauran 'yan bidiya, da wuya ka ga masallatansu ana karatun, wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da Sunna. Amma waɗanda suke raya zukatan mutane, su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum Ahlus Sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bidi'a kuma kullum ƙoƙarin su karamomi na waliyai, a san waliyi wane kaza, waliyi wane kaza. Ƙoƙarin su in an kai ga wancan waliyi, a dawo da kai waliyin garin ku, shi ma ka so mishi hidima, ko a ce ai jikan annabi ne. A kwanan nan ma mun gani ko sarauniya ma ta ce ita ma yanzu tana cikin jikoki da ake tsammanin jikokin annabi, sarauniyar Ingila. Saboda haka har mata ce a riƙa kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne. Amma wa ya ce ka bi shi? Jika aka aiko ko manzon Allah kakan? Qur'ani cewa yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kenan ba a aiko ƴaƴan annabi ba ko jikokin annabi, annabin aka aiko. In ana son a zauna lafiya, a bi annabi. Wa in tudi'uhu tahtadu. In kun mishi da'a, kun mishi biyayya, za ku shirya, inji Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ku je masallatan Ahlus Sunna, ku riƙa sauraron karatu, kuna neman sanin Allah. Malaman sunna su suke ƙoƙarin nuna muku matsayin Allah, ba matsayinsu ba, ba ku girmama su ba, ku girmama Allah, ku girmama manzon Allah. Saboda haka shi yasa wani cikin magabata ya ce, talabna ilma li ghairillah fa abal ilmu an yakuna illa lillah. Yace wallahi mun nemi ilimi ba don Allah ba. Neman ilimin da muke don alfahari ne, don a ce mu masu ilimi ne, masu kaza. Amma ilimin ya tilasta mu, tunda ilimi ne da muka nema saboda Allah, sai da ya mai da mu bayin Allah. Saboda shi ilimi in kana da shi yakan sanya ka a gaba, ma'ana yana bayan ka, yana guiding ɗinka, yi dama, yi hagu, miƙe, ga yadda za ka yi. Amma idan babu ilimi sai ya zamanto baka da abin da ke guiding ɗinka. Shi yasa masu hikima suka cewa bambancin mai dukiya da mai ilimi. Shi mai dukiya shi ke gadin dukiyarsa kullum, ya tare nan, ya tare nan, don kada dukiyar ya ƙare. Amma mai ilimi, ilimin ke guiding ɗinsa, ilimin ke gadinsa shi hanya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, kun saurari bayanan Sheikh Malam Bala Lau. Kuma kun ga title ɗin abin da muka rubuta a sama. Shine maganganun Bala Lau ta abin da Hausawa suke cewa ne, naɗe tabarman kunya da bori ko makamancin haka. To in ba haka ba, kai da ake tuhumarka da irin wannan badakala, ai ba wannan wa'azi ne yanzu ya dace da kai ba. Abin da ya dace da kai a yanzu shine ka fito kai wa mutane jawabi cewa fa wannan abin da ɗan Bello ya zarge ni da shi karya ne, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. So ba ma so ne mu yi hukunci da abin da ya faɗa, sai a fito a yaye wa al'umma gaskiyar magana. In ko aka yi shiru, to tabbacin cewa maganan da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne.
Wannan shine kadai, malam. Akwai wata ka'ida ta malaman fikihu cewa as-sukutu ridan. Shuru, in kan mutum aka shuru, in yayi shuru akan magana, to ya yadda da maganar da aka faɗa ne. Misali, ana kawo wannan hukunci ne a babin aure. Budurwa idan aka ce mata to ga saurayi wani ya ce yana son ta zai aure ta, to in ta yi shuru bata ce uffan ba, to tana so. Shine ma'ana as-sukutu ridan. Amma in ta fara so, wallahi ni ba na so kaza, a to ba ta so. Amma in ta yi shuru, to tana so. To shine aka zarge ka ka yi shuru, to shikenan fa magana ta tabbata, ba zargi ba ne. An fahimci zancen ko? To yanzu wannan maganganun da ka zo ka faɗa, muna da amsoshinsa daki-daki, kuma jahilci ne zunzurutu. Amma ba ma so ne ka kawatar da hankalinmu daga abin da wakiyan da yake faruwa, ka kai mu wata wakiya. A'a, shi yasa muka yi shuru muka barka. Amma muna da dalilan da za mu baka mu nuna duniya jahilcin maganganun da ka yi. Babu aya ba hadisi a cikin maganganunka, ra'ayinka ne kawai, ilmin ra'as ne. Ka zauna ka kirkira ka faɗa da saboda jahilci. In ma yanzu muka ɗauki cewa masallatan Ahlus Sunna ku je can ku ɗauki karatu, to dala masallatun duk shekarunsu nawa ne? Shekarunsu ba 45. To abin tambaya, kafin kuɗin wa yake wa ya koyar da iyayenku da kakanninku ilimin addini? Bari ma dai musuluncin ma ɗin kanta ta hannun suwa aka samu? Ta hannun suwa su kaga shine dakikancin da muke magana. Mutum sai ya yi magana har ya je ya zagi iyayensa da kakanninsa, ya fitar da su daga musulunci. Kai duk addinin ku gaba ɗaya shekarun to 45 ne, ni ma nan na girme ta. Eh? Sannan kuma kai za ka gaya mana masallatan Allah da wanda ba na Allah ba, ko shi Allah shi zai gaya mana ga masallatansa ga na shaidanu? To shi ne za mu rabe maka shi ka kara kallawa. Ka shiga fagen da ba naka ba, Alhaji Bala Lau. Karwa kallawa, afwan. Girman kujeranka. Shugaba, ka shiga hanyar da ba taka ba kuma. Da dai za a saya a wancan hanya da tafi. A je a kare. Jingir ya ce, ku 'yan damfara ne, ku 'yan rubda ciki ne, ku 'yan masu bin ofis ofis. Ya sake faɗa akan wannan Qur'ani Festival, ya ce haba kai malam, rubda ciki da dukiyar mutane da kai, kwashe matayen mutane a kai su Saudiya da kai, cin kuɗin makamai da kai. To kaga wannan ya kamata su ne a fito a kare. Ga wannan kuma bidiyon da yake yawo cewa shi kun ci kuɗin makamai har ya san wanda ya suka je suka yi belin naku. Kaga wayannan makaman shine a matsayin ku na limamai, shugabanni, shugabannin fa ba na fati ba ne fa, na addini ne fa. To kaga ya kamata ku kawar da wannan zagi daga gare ku. Lokacin da wannan Zulkhuwaisira kakanku da ya tashi ya gaya manzon Allah i'idil, shiru yayi? A bai yi shiru ba. Yace man ya'dilu iza lam a'dil. Waye zai yi adalci ni Annabi Muhammadu in ban yi adalci ba? Yace wai laka ya Zulkhuwaisira. To kaga wannan, kaga yanzu ya kawar da zargi. Wata rana manzo Allah cikin watan Ramadan yana itikafi, iyalinsa ta kawo masa abinci, suna sun kebe suna dan ganawa, sai wasu sun zo suna wuce su gansu, sai sun za su ce a ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Yace a ya Rasul, a ya ce ku zo nan. Za su ya ce kar ku tafi ba, ya ce ku dawo. Suka zo, ya ce to mata ta ce wance. Saboda me? Saboda kar zargi ya fita ya shiga ciki. To mu dawo, shi Allah da ya tashi gaya mana masallatansa, ya ce fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Sai Allah ya gaya mana ma mazajen masu ma Allah bai bar su ba. Masu raya masallacin ma Allah ya gaya mana, masu karantarwa tsakanin magariba da isha ko suwa, ya ce a'a, rijalun. Sai Allah ya ce wasu mazaje ne. La tulhihim tijaratu wala bai'un. Siye da siyarwa ko kasuwanci ba ta hana su an zikirin lahi ga barin ambatan Allah. Rijalun, Masallacin sai da Allah ya gaya mana ga masallacinsa, kuma ga abin da ake a masallacin. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Ana tasbihi, ana zikiri, ana istighfari, ana salatin annabi, ana hailala. Yaushe? Safe da yamma. Su waye suke wannan? Sai yan ɗariƙa. Safe da yamma suna lazimi. Fi buyuti azina Allahu an turfa wa yaskara fiha ismuhu. Sai Allah ya ce suna ambatan sunansa, suna zikiri. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Sai Allah ya ce kai, wannan mazaje na jinjina muku. Rijalun, sai Allah ya ce wasu mazaje ne manya, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, wanda sai da sayarwa ko kasuwanci ba ta hana su ambatan Allah, ba ta hana su zikirin Allah, ba ta hana su zikirin juma'a, ba ta hana su wazifa, ba ta hana su lazimin safe da yamma. Wai kamis sala, kuma suna sai da sallah. Wai ta'i zakka, kuma suna ba da zakka. Ya hahuna yauman, sai dai su suna jin tsoron wata rana, ta taqallabu fihi alqulubu wal absar. Kaga bambancin mu kenan. Ku babu tsoron Allah a cikin al'amarin ku, duniyan kawai ita kuka sa gaba. Wannan shine bambancin mu da ku. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un wa iqami salat wa ita'i yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Inda ya tabbata wayannan kuɗin ka cinye, kaga ina maganan cewa tsoron Allah a tare da to masallacin barayi za a je a yi karatu, ko masallacin bayin Allah masu raya masallatan Allah? Kuma da Allah ya tashi sai ya gaya mana masallatan shaidanu, masallatan ku, sai shi ma Allah ya gaya mana. Girman kujeranka, dattijo. Allah shi nashi, Allah wanda ya faɗa shi za mu ɗauka, ba naka ba. Kana kallon girman kujeranka, ka riƙe kayanka. Yanzu Allah shi yake gaya mana ga masallatansa, ga masallatan shaidanu. Sai Allah ya ce masjidu diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina. Masallaci ne na halakar da al'umma. Kai ƙarshe ta masallaci ne ta kafirci. Masallaci ake gawa fa, ba wai to coci ba fa. Masjid, ku ji sunan masjidu dirar. Masjidu dirar, masallaci ta halakar da mutane, ta bata. Wa kufran, masallaci ta kafirci. Wa tafriqan bainal mu'minina, masallaci ne ta raba kan al'umma musulmai. Da Allah, daga nan kawai in muka saya, wace masallaci ce tabbatar da al'umma? Wace masallaci ce ta kafirta musulmai? Masjidu dirarin wace masallaci ne? Da Allah muna tallanta a nemo mana wacce ce. Wani masallaci ne za a busa kafo a kafirta duk musulman duniya? Wace masallaci ne ta shirka? Wace masallaci ne ta raba kan musulmai? Masjidu dirara wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Masallaci ne ta raba kan mu, masallaci ne ta raba kan musulmai. Wannan tun da aka yi duniya a kasan nan ba mu taba sanin raba kan musulmai ba sai da kuka bayyana. Kuma abin da zai baka mamaki din, duk wani kungiyoyi ta addini kafin ku zo duk suna nan a kasan nan. Wace ƙungiya ce babu shekaru 45 zuwa 6? Ita ce Izala. To kafin nan kan musulmai a rarrabe yake, a kansu a haɗe yake. Duk da mabambantan akidu da kungiyoyi, kanmu a haɗe yake. Masallaci ɗaya muke sallah, makabartanmu ɗaya, kasuwanninmu ɗaya, muna auratayya a juna, muna sallama wa juna, muna cin yankan juna. Amma kuna bayyana, kuna bayyana. Shi yasa Allah yake, kafin ku zo Allah ya gaya mana ku masjidu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Kuka ce ba za ku bi kowa sallah ba. Lokacin ma ba ku da masallatai, kuka ja taburma, kuna sallah bayan titi, kuna sallah akan titi a musalla. Har kuka zo kuka yi masallatai, kuka ce ku ba za ku bi kowa sallah ba. Wayannan mutanen kafirai ne, mushrikai ne, yan bidi'a ne. Kuka ce ba za ku ji sallah ba. Ku ce ba za ku yi wa wayannan sallama ba, sai iya yaku yaku. Kuka ce ba za ku ci yankan musulman yan uwanku ba. Kada ku ce, kuka ce ba za ku auri 'ya'yansu ba, saboda su kafirai ne, su mushrikai ne.
Kafin ku zo Allah ya gaya mana. To kaga yanzu malam naka bayani za mu ɗauka ko wanda Allah ya gaya mana? Kuma duk kiyayyanka da Ubangiji, duk munafurcinka, in aka ce wa ya raba kan musulmai a kasan nan, zaka ce ‘yan izala. Wannan ya bayyana a bakin kuma ‘yan ku ‘yan izala. Albani ya ce ‘yan iska, har ku za ku ce ku zo ku gaya mata wani magana. A kasan nan suwa suka raba kan musulmai? Suwaye suka ce ba za su bi wane sallah ba? Suwaye suka ce ba za su ci yankan wane ba? Suwa suka ce ba za su yi wa wane sallama ba? Yanzu ya ce kun manta an yi haka? Kuna tunani mun manta an yi haka? Wannan abu nan Albani ya faɗa. Akwai kaset din Jafar ma da yake yawo cewa su ma kun kore su saboda sun ce kar a kafirta mu, saboda sun ce kar a ci yankan mu, saboda sun ce a bi mu sallah. Yace su ma kun kore su. Duk wayannan fa a bakunan ku yake fita. Kun fahimci zancen? Saboda ka gashi daidai abin da Allah ya gaya ga masallacin Allah, ga masallaci naku kuma. Masjidu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Bari mu dan sake ji zancen nashi.
In ka ga masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu, masallaci na Ahlus sunna. Ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar Ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatansu ana karatun, wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Amma waɗanda suke raya zukatan mutane, su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum Ahlus sunna ƙoƙari suke Allah ka san Allah.
Allah yanzu ya ce in ka ga masallaci tsakanin magariba da isha'i suna karanta, ya ce to kar ka raba ɗaya biyu, masallatan Ahlus sunna ne. To da Allah da annabi ne ya ce a yi hakan? Qur'ani ne ya ce a zo a dinga karantarwa bayan magariba isha'i? In ya ce in an karantar bayan isha'i bai karbu ba kenan. In an karantar bayan asuba ba sai bai yi ba kenan. In an karantar bayan azhar bai yi ba. In an karantar bayan la'asar bai yi ba kenan. Kai kai, mun shiga uku, mun shiga uku, mun shiga uku. Wai kullum kawai a rayuwar addinin ku shine ku lalata wasu, ku ku gyara kanku. Kuma wannan dalilin shi yasa Allah yake lalata ku, shi yasa Allah yake tona asiranku. Kullum ku burin ku wai tazkiya, ku sarkaka kanku. Kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa. Kada ku dinga sarkaka kanku. Ahlu sunnan banda fa kai ka daura wa kanka ba. Ba wani ba Allah ne ya kira ka da ahlu sunna ba, ba manzon Allah ne ya kira ka da ahlu sunna ba. Ka kira kanka ahlu sunna ma bid'a ce. Amma kun daura wa kanku ku ne ahlu sunna. Kuma ba abin da ya hada ku da ahlu sunna. Kun lakaba kanku kitabu wa sunna, ba abin da ya hada ku da kitabu wa sunna. Saboda haka to mu dawo mu saurare shi. Ya ce mana to yanzu da Allah shugaba gurman kujeranka, da Allah to su waye suka musuluntar da iyayenku? Tambaya ce a karan kalla ba ya kar a ji haushi. Tambaya ce wallahi. Su wa suka musuluntar da iyayenku? Su wa suka nuna wa iyayenku addini? Suwa suka nuna wa iyayenku wankan janaba? Suwa suka nuna wa iyayenku alwala? Suwa suka nuna wa iyayenku sallah? Suwa suka nuna wa iyayenku zakka, hajji? Suwaye kafin ku zo? Kai dai izala dai akan ka haka fara gidanka, akan ka haka fara. To iyayenku suwaye suka koya musu? Tambaya ce kawai. Ba fa wai Nigeria ba, ba Afirka ba, duk duniya, duk duniyar musulunci yan ɗarika ne suka yada addini. Ka je ka karanta tarihi, yan ɗariku su suka yada har daular Usmaniya ta wanda suka je suka yaki Rum, sufaye ne, sufaye ne. To ku kuma tunda kuka bayyana sinuwa, zagi, raba kan musulmi, Boko Haram, ISIS, wane ne wane ne. Yanzu ina da karatun Dr. Jaki da na ajiye shi, yana nan, shi ma zan zo karatu. Duk ya ce shi da kansa ya ce duk inda kaga ana jihadi a duniya, ya ce Ahlus sunna ne.
To mu je.
Ka san matsayin Allah, ka san matsayin manzon Allah. Yan bidi'a kuma kullum ƙoƙarin su karamomi na waliyai, a san waliyi wane kaza, waliyi wane kaza. Ƙoƙarin su in an kai ga wancan waliyi, a dawo da kai waliyin garin ku, shi ma ka so mashi hidima. Ko a ce ai jikan annabi ne. A kwanan nan ma mun gani ko sarauniya ma ta ce ita ma yanzu tana cikin jikoki da ake tsammanin jikokin annabi, sarauniyar Ingila. Saboda haka har mata ce a riƙa kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne. Amma wa ya ce ka bi shi? Jika aka aiko ko manzon Allah kakan? Qur'ani cewa yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kenan ba a aiko ƴaƴan annabi ba ko jikokin annabi, annabin aka aiko. In ana son a zauna lafiya, a bi annabi. Wa in tudi'uhu tahtadu. In kun mishi da'a, kun mishi biyayya, za ku shirya, inji Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ku je masallatan Ahlus sunna, ku riƙa sauraron karatu, kuna neman sanin Allah.
To, malam ya ɗauko. Kaga yanzu wani a ce masa malami, jahili murakkab, jahili murakkab. Ya ce wa ya ce ku bi jikoki? To bari in baka amsa, manzan Allah ne ya ce mu yi riko da jikoki. Dan bala, a je a yi ciwa-ciwa mana, a bar harkar nan, ba naka bace. A je a yi wancan, shi kuka fi sabawa, amma harkar malanta wallahi ba taku bace. A karawa kan girma kujera ga dattijo. Eh, to ka yi tambaya, bari mu baka amsa. To wata doguwar hadisi. Hadisi daidai doguwa tun daga an Yazid bunu Hibban radiyallahu anhu qala intalaqtu ana wa Husayn bunu Sabrata wa Umar bunu Muslimin ila Zaid bunu Arqam, falamma jalasna ilayhi qala lahu Husayn laqad lakita ya Zaid khairan kasiran, ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'ta hadithahu wa gazawta ma'ahu wa sallaita khalfahu, laqad laqita ya Zaidu khairan kasiran, haddisna ya Zaidu ma samita min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya sana ce doguwar hadisi ne da su wayannan sahabbai suka zo wajen Zaidu, suka yi masa kirari akan cewa lalle Zaidu, ka ji daga manzon Allah, ka zauna da manzon Allah, ka yi sallah a bayan manzon Allah, ka yi jihadi a bayan manzon Allah. Haddisna, ka zantar da mu ya Zaidu, ma samita min abin da ka ji daga manzon Allah. Ya ce to yanzu fa wa nasitu ba'd allazi kuntu a'i min rasul, na manta sashin wasu. Kala ya Ibnu akhi, wallahi laqad kabirat sinni. Yace hakika wallahi shekaruna sun tafi, kuma ga rayu ba sufa ya kama ni, na manta sashin abubuwan da na kiyaye daga manzon Allah. To abin da na zantar muku, to ku karɓe shi hannu bibi. Summa qala kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina khatiban bima in yud'a human. Manzala ya tashi ya yi mana huɗuba a wani guri da ake kiransa Human, baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Fa hamidallah, manzala ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya jinjina wa Ubangiji, wa wa'aza wa zakkara, ya yi mana wa'azi, ya tunashe mu. Summa qala, sai manzan Allah ya ce, amma ba ala ayyufan nasu, ku saurara ya ku mutane, fa inna ma ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujiba. Yace ni mutum ne, ba mamaki dan saƙon Ubangiji ya zo mini in amsa masa, ma'ana mutuwa kenan, ba mamaki mutuwa ta zo mini. To idan mutuwa ta zo mini, wa ana tarikum fikum saqalaini, Na bar muku manyan manyan abubuwa guda biyu masu nauyi. Awwaluhuma, farkonta, kitabullahi fihi huda wa nurun fahuzu bi kitabillahi wastamsiku bihi. Malam Bala Lau, kaji daga manzon Allah. Yace na bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi. Farkonsu shine littafin Allah, a cikinsa akwai shirya, akwai haske. Fahuzu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, wam tamsiku bihi, ku yi riko da ita. Fa hassa ala kitabillahi, ya kwadaitar da mu a bisa littafin Allah, wa ragaba fi, ya kwadaitar. Summa qala, sai manzala ce wa ahlu baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. Man hum ahlu baiti? To kai kuma kana gaba da iyalan gidan manzo Allah. Shi kuma manzo Allah da rayuwar ta zo ƙarshe, abin da ya gaya wa sahabbai, ba mamaki fa saƙon Ubangiji ya zo in amsa masa, mutuwa ya zo ya ɗauke ni. Ya ce to abin da zai muku, nake muku nasiha da shi shine na bar muku abubuwa guda biyu, shine littafin Allah da jikokina, littafin Allah da iyalan gidana. Na haɗa ku da Allah akan iyalan gidana, na haɗa ku da Allah akan iyalan gidana. So uku manzo Allah yana maimaitawa. Kai kuma Bala Lau kace ba a turo mana su ba, ba a aiko mana su ba, ka ci mutuncin su, ka wargaza su. Shi kuma manzo Allah ya ce ya bar mana su mu yi riko da su. Ka gane ko? A hadisi na gaba ma, inni tarikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Haka manzon Allah ya ce. Kage na bar muku su, inni tarikum fikum, inni tarikum fikum, na bar muku su a cikinku, ma in tamassaktum bihi, muddin in kuka yi riko da littafin Allah da iyalan gidana, lan tadillu, ba za ku bata ba, ba'adi, a bayana. Ahaduhuma, ɗayansu, a azamu min al-akhar, kitabullahi, littafin Allah, hablun mamdudun minas samai ila al-ardi, wa itrati ahlu baiti, walan yatafarraka hatta yarida alayya al, ba za su rabu ba, inji manzon Allah. Littafin Allah da iyalan gida ba hatta za mu haɗu da su a tafkina. To da Allah ba za ku koma makaranta ba. Kuma wannan maganan fa ba iliminsa ba ne fa, magana ce ta Jafaru. Jafaru ne ya ɗaura shi. Wallahi ba magana fa, in kana ji in yana karatu kame kame ne fa, ya cafko na can, ya cafko na nan, ya ɗauko na wannan malamin, ya ɗauko na malamin wannan malamin. Wannan maganan na wanda ya faɗe ta shine Jafaru. Ya ce to shi ya yi riko da kakan, ya bar jikokin. To shi kuma kakan abin da ya gaya mana, mu yi riko da jikokin. Mu kuma mun yi riko da jikokin, mun yi riko da manzon Allah. An Ibnu Abbas radiyallahu anhu qala ahibbullaha lima yaghzukum min ni'amihi wa ahibbuni bi hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Ku so ahlu iyalan gidana da son da kuke mini, inji manzon Allah. An Aliyu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadi Hasan wa Husaini faqala man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Yanzu da Allah sai mu bar naka mu ɗauki na, sai mu bar naka mu ɗauki naka mu bar na manzo Allah. Manzo Allah shi ga umarnin da ya yi mana, ga nasihan da ya yi mana, wanda ya so ni, ya so Hassan da Husaini, ya so babansu, ya san jatum, ya so jatuma, sai ce yana tare da ni a ranar kiyama. Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. In kuka yi riko da su, ya ce Allah, manzo Allah ce ba za ku bata ba a baya. Ku kuma kuna gaba da iyalan gidan manzon Allah. Sannan kuma wai su wai nan zikirin yan bidi. A wacce ce zikirin yan bidi? Allah ka raba mu da jaji. Wai ku a dole sai kun cusa wa al'umma kiyayyar bayinsa, sai kun raba tsakanin wai wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku haɗa kanku, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku. Ku a burinku ya za ku yi kuraba kan al'umma? Wannan shine ya zama musulunci a wajen ku, kawai kuraba kan al'umman musulmi, kuraba kan al'umman manzon Allah. Kuma Allah ya gaya mana masallacin ku masallaci ne na bata, masallaci ne na kafirci, masallaci ne na raba kan muminai na musulmai. Saboda haka ni dai ban ga abin da za a je a koya a masallacin barayi ba.
Addini yana daga cikin abin da ya koyar adalci, rikon amana, gaskiya. Ya wannan shi da addini. Amma addini a je a karɓa a wajen mazambaci, a wajen makaryaci, a wajen azzalimi, a wajen mai rubda ciki, a wajen mai cin kuɗin makamai, a wajen ma kwasan matan mutane a cikin gidansu ya kai su Saudiya. Addini a je a karɓa a wajen wannan, kai ka san ka karbo bola ne, ba addini ka karɓa ba, shara ka karbo, wallahi tallahi. Kuma gidanku za ka je in ka je lahira. Saboda haka manzon Allah a zamaninsa ne aka yi masjidu jiraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'min. Shi yasa Allah ya ce masa to ka zauna a masallacinka ussisa ala taqwa, ba masallacin da aka hassasa shi saboda raba kan mu'mini ba, na barna da fasadi ba. In ka je can fasadi da barna ne, rusa shi aka yi fa aka mai da gurin bola. Yanzu abu ne ya kamata a yi wa masallatan Izala, a rusa su, a kona su, a mai da su bola. Wannan shine fa masallatan ku kimar su a musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa natubu ilayk. Daga ƙarshe dai ni da ban so in yi sokaci akan wannan maganganunsa ba, dan me dalili? Yana so ne ya ɗauke hankalinmu ya kai mu wani guri, saboda me? Tuhume-tuhume da ake masa din ya kwanta. Munki wayo ma ya san naki. Ya kara kalla kai ka fito kai mana bayani, wannan kuɗaɗen menene gaskiyar abu? Ba wai bayan ka mutu ne aka zarge ka, daɗin fa kana raye aka zarge ka. To ai akwai abin da ya kai wannan daɗi, tunda kana raye ne aka faɗa, ba mutuwa kai ba. Eh, gaskiyar magana abin da ya faɗa da nan ba haka ba ne. A'a, abin da yake akwai, lallai an ba da kuɗin, muna kan aiki, ba mu gama ba. A je a nuna abin da aka yi, sauran kuma a je a cika su. A fito. Shi kuma wayannan suka ce kuɗaɗen da fa kuke karbo daga ƙasashen wajen ma fa suna nan fa, ya ce su ma suna kan wannan, in kuka masa musu za su fito da shi. Yake addini, addinin ci da al'umma, akulu biddin. Ba mu da addini nan yanzu. Addini wai kawai kuɗi ne, ta zalunci, ta hauka. Duk kuka sa 'yan boko da 'yan siyasa suke ta zalunta mu, saboda kun je kun haɗa kai da su. Kuma ni ina bayan su 'yan Bello daga nan zuwa 2027, duk wani malami a kakkaɓe hannunsa daga siyasa. Ba za mu sake yadda wani malami ya zo ya siyantar da al'ummar musulmi ya karɓi kuɗi. Wannan haihata haihata, billahi la ilaha illa huwa, sai mun yaki wannan iya yaka. Ko daga wani ƙungiya ne, ko daga wani marhala ka fito, kawai ka je ka yi malantanka. Ba za ka fito ka ce mana musulun musulun ba, ba za ka zo ka ce mana mai PDP ko wannan karya kake. Daga yau mun gane ku, ku azzalumai ne, ku barayi ne, ku ƴan damfara ne, kuna ci da addini, ku karɓi kuɗi, ku sayar da al'ummanku. Addini bai yadda da wannan ba. Mutum da yana zuwa, nagartansa za mu duba, yaya kirkinsa, yaya halinsa. In ya dace mu zaɓe shi, mu zaɓe shi, ya zo ya mana abin da ya cancanta. Mutumin da ya ba da kudinsa kuka zaɓe shi, to ya zai zo ya muku abin kirki? In ba ku karɓi kudinsa ba, dole ku fito ku yi challenging nashi. Yanzu ka dubi halin da muka tsinci kanmu yanzu a Nigeria. Masai ma duk a Nigeria yau za a bayar, bai rabe za a baiwa. Gashi yanzu rashin tsoro ya sake zuwa sabo dal, duk gabar, yamma, kudu, arewa, arewa yanzu fitina ce ko ina, sababbi suke fita. Saboda me? Saboda kun siyar da mu. Allah ya isa tsakanin mu da kuma wallahi tallahi Allah ba zai wannan maganar dan Bello fa kaɗan kuka gani. Billahi zai Allah ba zai bari a banza ba. Wallahi ba zai bar mu. Gashi Plateau ana zaune lafiya lau, fitina ya tashi. Maiduguri fitina ya tashi na Boko Haram. Katsina wane ne? Kullum yanzu ana kashe mutum 50, 40, 100 a kasan nan. A kullum. Gashi yau rabuwanmu da muji Boko Haram ta da bom shekaru ne masu yawa. Amma gashi na a satin nan daga Maiduguri zuwa Dambuwa bom ya tashi, mutane takwas ne ko tara sun mutu. Duk me kuka jawo mana? Ku kuka jawo mana. Mutum ɗaya aka kashe a arewa, billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tambaye ku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin,